الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufi mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu a wannan rana ta Laraba, yau 25 ga watan Muharram Alharam, hijira 1440 da wato shida, wanda ya daidai da ranar 31 ga watan bakwai, miladiya shekara 2000 da shekaru 24. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi a kan daidai. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah, matanmu, Allah ka yi musu albarka. Allah ka shirye mu, ka so shirya gare mu. Ci gaba da karatu cikin littafin Khuluqul Mu'min, yau darasinmu na 200 ne da 45, inda mun sani muna hali na 16 ne, wanda malam ya masa suna Al'izza, mutunta kai. Ya ce wa minha, yana daga cikin alamomin mutunta kai, Allah yuɗaɗi al-mu'min ra'asahu, kada mumini ya sunkuyar da kanshi a gaban kowaye, ɗama'an filmal, saboda kwaɗayin dukiya. Karka sunkuyar da kanka a gaban kowaye don neman ya taimake ka da wani abu. Ya ce kar ka yi haka. Ya ce au haddan ala atafin, ko kuma kana kwaɗayin zai yi maka wani abin tausasawa, au dhillan li makhluqin, ko kuma dan ka walakantar da kanka ga wani mutum ko wani halitta. Kar ka yadda kwaɗayin dukiya kar ya sa ka yi ƙasa da kanka, neman a tausasa maka kar ya sa ka yi ƙasa da kanka. Kana jin mutum yana baka labari sai ka yi ta ganin kamar almaratu, amma da yake mutane ba su san addini ba kuma suna ganin abubuwa a cikin fina-finai haka, wai idan mutum ya yi fushi da matarsa sai ta tsuguna gwiwa ta har ƙasa, ta riƙe ƙafofinsa tana ba shi haƙuri, ko kuma shi ya tsuguna yana ba ta.
To shine me? Shine hauka da shirme. Eh, ka ba mutum haƙuri da baki kawai, ba maganan sunkuyawa, ba durƙusawa, ka lallashe shi, ka ba shi haƙuri. Wannan shine yafi kyau. Ya ce faƙar ra'a Umar radiyallahu anhu rajulan yamshi fi suq. Umar ya ga wani mutum yana tafiya cikin kasuwa, yuɗaɗi rasahu, yana sunkuyi da kanshi. E falahu biddarra. Umar ya ɗaga sandarsa ko ya kwala masa. Wakale ya ce irfa ra'saka malam, ka daga kanka. Jin tsoron Allah da kankan da kai ba a wuya yake ba. Eh, ga wani za ka gan shi yana sussunkuyi da kai haka. Wannan na Allah ne, munafurci ne wannan. Wa kana yaqulu ahabbu min ar-rijal, wato idza kana amirul qawm, idan mutum ya zama shugaban mutane, abin da ya fi soyuwa a gare shi an ya kuna ka ba'dihim, ka zama ka daidaita kanka kaman kowa. Wa in lam yakun amiruhum fa huwa amiruhum. In dai kai baka yi girman kai ba, kana daidaita kanka da kowa, to kai ne shugaban. Duk shugaban da yake da girman kai, baya haɗa hannu da masoyansa, baya ala mu'amala kyakkyawa da talakawansa, wannan ba shugaba ba ne, wannan jabbari ne, wannan anidi ne, mai taurin kai ne. Amma mutumin da zai zamanto mutane yana mu'amala da su, to wannan shine shugaba, ko da ba shugaba ba ne, shine shugaba. Wa min al-izza alla yata'arradu al-muslimu min al-bala. Yana daga mutunta kai, kar kai musulmi ka je ka jefa kanka cikin bala'i. Muna zaman zaman mu, ka ce kai za ka yi zanga-zanga saboda me? Ka walakanta kanka kawai, a biyo ka a guje, radadadadada, fesa ma tear gas, in ta kama ma a harbe ka haka kawai. Me kake nema? Ba abin da kake nema sai nema wa kanka bala'i, sai neman ka ƙasƙantar da kanka. Ka mutunta kanka, ba ruwanka da wata zanga-zanga. Kuma ma masu zanga-zangan yana suke? Nan dai ba wani inyamurai, ballanta ne a ce inyamurai za su zo Ungorogo ko su zo ina su yi zanga-zanga. Su ma duk wanda yake da ya san ciwon kanshi, ba ruwan shi da wannan hauka. To ka duba dai, karatu ne ya biyo da mu. Kar ka jefa kanka a bala'i, a zo ana neman ka har gida, ana inawa ne saboda ka yi zanga-zanga, ko a fesa ma tear gas. Wataƙila dama kana da ciwon asma, shikenan, tsautsayi ya zo, kwananka ya ƙare, magana ya ƙare. Ka je gaban Allah ka ce ka kashe kanka ko bayan ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Kar ka yi, kowa gobe ya fito harkar shi, ka ci gaba da harkar shi, ba wani matsala. To haka kawai, haka kawai, eh. To wannan babban bala'i, ba ka da abinci a gida, ba ka shiga cikin masifa ba. Kar ka yadda ka jefa kanka cikin bala'i lima la yatiq, abinda ba iyawa za ka yi ba, ba abinda za ka iya canzawa. Gwandama kawai ka miƙa wuya kamar yadda shari'a ta nema. Fa in kana fi raka'i, idan kana cikin walwala da wadata, to ya za ka jefa kanka kuma cikin abin da ba walwala ba, ba wadata ba? Wa hifzin, idan kana cikin tsaro, ya za ka yi ka je ka jefa kanka a gurin da babu tsaro? Wa afiya, idan kana da lafiya a jikinka, ya za ka yi ka je ka jefa kanka gurin da za ka samu ciwo, ka samu rauni, ka samu tuntuɓe, ka samu damuwa? Fala yu'arrid nafsahu lil fitan. Musulmi mai mutunta kanshi baya jefa kanshi zuwa ga fitina.
Jama'a, zanga-zanga zaman lafiya ko fitina? Ina ma za ta tsaya ba san inda za ta tsaya ba. Wa zai mutu a ciki ba sani ba. Haka kawai. Alfitinatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Wanda duk ya tayar da fitina, Allah ya tsine mishi albarka. Jama'a, waye faɗi wannan magana ne? Kar ba a ce ni ne nake wannan tsinuwa. To wani bai san ma wannan hadisin ba. Alfitinatu, fitina tana nan tana bacci, wanda duk ya tayar da ita Allah ya la'ance shi. Saboda haka ya ku samari, ku yi zaman ku lafiya. Fala yu'arrid nafsahu lil fitan, kar ka jefa kanka cikin fitina. Wala yatamanna liqa al adu, shi musulmi fa baya burin ya haɗu ma da abokin gaba. Ko kana jin lafiya, kana jin ƙarfi, kana da kayan aiki, baka cewa Allah ya haɗa mu da abokan gaba. Haka manzon Allah ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'adu, kar ku yi burin haɗuwa da abokan gaba. Was'alullah al'afiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. To zanga-zanga zaman lafiya ne? Kana nan wasu suna ziga ka, har ma sun sa rigar malinta suna cewa lalle sai an yi, sai an yi bala'i, sai an yi masifa. Addini ya hana mu mutum ya ce shi sai ya yi. Ai daga jin wannan malintar ma ka san babu ita. Kawai wani ne kawai da yake ƙoƙarin ya jefa mutane cikin bala'i, watakila shi yana cikin iyalansa yana zaune ƙalau. Allah ka ruguje wannan shiri. Faƙar ya tare da lima ya dhillu nafsa. Hakika idan ka samu sakare wawa mara wayo yana ƙoƙarin jefa kanshi ga wajen da zai ƙasƙanta. Kana da mutuncinka a dinga jefa ma tear gas, kana da mutuncinka a dinga binka a guje, kana da mutuncinka ka haɗu da waɗanda suke ba su da mutunci, ku zama kun yi rashin mutunci, kaga dukan ku ba ku da mutunci. Allah ya kare mu. Saboda haka jama'a, kowa ya saki zuciyar shi, babu wani abu in Allah ya yarda. Ya ce wa yuhaqqiru sha'anahu, mutum ya je ya jefa kanshi a gurin da zai walakanta matsayinsa. A zuwa na kama shi ana jefa shi a Black Maria, in ma ya rayu kenan. In ta ɗauro a zo a dinga tattaka shi, gawa ya zama gawa. Ta ɗauro a ce yanzu fa ya wuce, a ce to an harbe shi. Yanzu nan ya kwana na ce to an bindige shi. To ina amfanin baɗi bare. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yanbaghi li mu'minin. Annabi ya ce ba daidai ba ne, ba kuma haka ya kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, ma'ana haramun ne ga mumini an ya dhilla nafsa, ka kaskantar da kanka, ka walakantar da kanka, kar ka yadda da wannan. Musulmi ba daidai ba ne wannan. Ya taridu lil bala, ya dinga fuskantar da kansa, yana jefa kanshi cikin bala'i, lima la yutiku, ga abin da ba zai iya ba. Kar ka yadda ka jefa kanka cikin abin da ba za ka iya ba. Ba a fito na fito da shugabanni, haramun ne. Ka yi musu biyayya, ka roƙi naka Allah ya karɓa maka a hannunsu. Shikenan ka ku zauna lafiya. Allah ka samu dace. Saboda haka duk wanda kake yake ƙarƙashinka, ka yi ƙoƙari ka nuna masa yin wannan abu da wasu suke son su yi amfani da wannan dama su saci dukiyoyin mutane, su fasa wa wasu mutane rumfa, kar mutum ya shiga cikin wannan. Ko kuma masu dukiya, ku tsaya ku yi tsayuwar mai daka, ku ga ba a taɓa muku haƙƙinku ba, halaliyarku ba, ba daidai ba ne. Duk wanda ya taɓa maka dukiyarka sai yadda ƙarfinka ya ƙare. Kai Ka nemo dakaru, ka nemo duk abin da kake da shi a kare maka dukiyarka. Kar ka yadda wani wofi ya taɓa maka dukiya kawai saboda tsoro, kawai ka bar shi ya ɗebi dukiyarka ya lalata maka dukiya. Allah ka raba mu da tsoro. Wa min al-izza Allah yas'alu an-nasa ilhafa. Yana daga cikin mutunta kai ka daina magiya, kana naci wajen roƙon mutane, kai ta roƙo, kai ta roƙo, har a ƙarshe mutum ya ce ka dame ni, da ba don ka dame ni ba, ba zan baka ba. Gashi nan duk mutumin da kai ta roƙon shi har ya ɗau abu ya baka, zuciyar shi baya so, Allah ba zai sa wa abin albarka ba. Gashi kuma baka da mutunci. Duk mai roƙon mutane, ina daraja, ina mutunci? In an ba shi ɗaya cikin farin ciki, to na biyu ba zai zama cikin farin ciki ba, na uku kuma sai abin da ya gani na walakanci. Wata kathuran, kar ka dinga roƙon mutane don neman dukiyarka ta ƙaru. Kana da abu da za ka yi wa kanka na 500, daina roƙon a baka 500, ɗau 500 ɗinka ka yi amfani da ita cikin mutunci, cikin daraja, ba tare da ka haɗu da walaƙanci ba. Allah ka samu mutunta kanmu. Wa minha an ya'lina al-muslimu, wato an ya'lina al-muslimu an dini. Yana daga cikin mutunta kai da sanin ya kamata ka dinga bayyana addininka. Ne ka daina ɓoye kanka. Kai musulmi ne, duk inda aka je kai musulmi ne. Kar ka dinga ɓoye kanka kamar yadda wasu saboda su samu kuɗi suke ɓoye kansu. Mu ɗauko masu aiki da mashinanmu na keke napep ko na keken mashin, in za su shiga wajen arna aiki sai kuma a cire hula. Wani ma don lalacewa sai ya ɗau cross ma ya sa. Lalacewa ta kai lalacewa. Wani kuma idan wayar shi lokacin kiran sallah yayi yana tsakiyar arna, tana yi sai kashi ɗip. Shi baya son a ji kiran sallah a wayarsa a gane shi musulmi ne. Wani idan ya je interview yana neman wani matsayi, yana iya canja sunan shi ya mai da shi sunan arna. Akwai dai mutane da iri-iri, kowa da irin shirman da yake. Ko ina kake kai musulmi ne, kai musulmi ne, ka dinga yin shigar musulunci. Shiga ta annaba taka bace. Kuma da lokacin sallah yayi, kowanne mitin ake yi, ka ɗaga hannu ka ce zan je sallah, ba kawai excuse excuse kana nuna waje kawai, a zan je sallah. Kai ne musulmi, ko ina musulmi. Shi idan zai je zagin Ubangiji faɗaki. Mr. Philip, za mu haɗu ranar Lahadi da ƙarfe 10. Ce a muna sujada, muna gurin sujada. Yana coci kenan. A wayan da Hausa yake faɗa sujada suke cewa. A ne ba na ce suna yin sujada ba ne, maganar bakinsu ne, ai ba magana ta ba ne. Za su je sabis, wani ya ce za su je coci, kowa da irin maganar da yake faɗa. Ya ce fi ayi makanin, malam a ko'ina ka bayyana kai musulmi ne, ko'ina me addinin ka? Islam, musulunci. La ya tahayyabu ahadan, kar ka ji tsoron kowa, kar ka ga kwarjinin kowa. Yanzu kai musulmi ne? Ce ni musulmi ne. In ma ta kama ka ƙara da cewa kai ahli sunna ne ma ɗin gurungu, kar ka ji tsoron kowa. Haka nan duk inda ka je ce kai ahli sunna ne, kai ɗan izalatul bid'a ne wa iqamatus sunna. Ma mai tambaya ce wacce, ka ce one. Ce masu zafin kenan, ka ce ƙwarai da gaske, ba ka dinga magana ƙasa ƙasa ba.
Sai to mu ko ina muna nan, a'udhu billahi. Wala yastahi min al-jahri bi mabadi'ihi. Kar ka ji tsoron bayyana kai daga ina kake, me tushenka, me addininka, ka bayyana. Yana daga cikin mutunta kai. Mala ya ce innana, lalle mu ɗin nan, qad nara unasa, muna ganin wasu jama'a, minal muslimina, dukkansu suna tunƙawon su musulmi ne, yastahuna, suna jin kunya, an zikiri dinihim, su faɗa addininsu, suna jin kunyan su ce su musulmai ne. Wa yatanazaluna an ayyi qawlin, kowace irin magana suna ƙoƙarin su ƙasa-ƙasa da muryarsu, aw fi'ilin, ko wani aiki mai yizuhum an gairil musulmi. Lokacin sallah ya sai su ƙi, duk sun saje, duk ba sa sallah. Dama sa kaya kuma sun sa irin nasu, sun saje gaba ɗaya, ba mai wani alamar da zaka gane musulmi ne kuma musulmin ne. Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya, yana ba da labari, ya ce an sami irin mutumin da ya san mutuncin addininsa kuma yake mutunta addininsa a filin jirgin saman Ingila, da ya yi alwala kawai sai ya kwala kiran sallah a Ingila. Ya ce malam, kafin minti 10 sai wannan sadadab ya zo yi alwala, wannan sadadab, sai gashi sun tayar da sallah. Ashe duk suna nan kawai sun noke ne, da suka ji wani ya karfafe su. Ka bayyana kanka. Shi baya jin kunyin ya bayyana shi arne ne. Jama'a, mun gane wannan ko? Mala ya ce bainama nushahid, a daidai lokacin kuma muna gani, kathiran minan nasara, da yawa daga kiristoci, yasrukuna bi kufrihim, suna daga murya su kiristoci ne. Zan an shiga cikin bus irin luxuries ɗin nan, kawai sai ku ji an ce, "Hey, fes da waye."
Praise the Lord.
Wallahi kuna cikin bacci, kana baccin ka mai daɗi, kawai zaka ji wani ya raraka iyo ya ta zagin Ubangiji, yana shirka, ba wanda zai ce bihin ta kasan anna. Sai kowa ya lambu kawai, ba za ka tashi kai ma ka ce, "To, assalamu alaikum, musulunci kaza, musulunci kaza, musulunci kaza, musulunci kaza." Kana ganin wannan abin yana da tasiri komai kankanta shi. Yanzu za ka ga mutane suna kwance, musamman asibitin missionaries, kai ko ba na missionaries ba, musamman Jude haka da Plateau, kawai sai ka ga wani ya zo ya ce kowa ya rufe ido, zai masa addu'a. Kaga wannan yana nuna ma su suna tinƙaho da me? Da addininsu, addinin da ba addini ba. Kai da kake da addini kuma kana lampo, kana ƙara ɓoye kanka, wannan babban kuskure. Ya ce amama duniya, a gaban duniya gaba ɗaya suke bayyana su kafirai ne. La yubaluna bi ahadin, ba sa damuwa da kowa. Wala yakshawna insanan, ba sa jin tsoron kowa. Ajab, abun mamaki, yaqta'ul qalb, abun mamakin da zai tsinka zuciyarka ka mutu. In ka kalli musulmai kawai sai ka ga suna yi ma abin mamakin da zai tsinka zuciyarka, mutuwa za ka yi. Kafir malaici, abin mamaki jama'a, ku kalli kafiri, ya tifu bi dalalihi, yana ɗaga murya, yana kiran mutane zuwa ga ɓata. Wa muslim yakjil, musulmi kuma yana jin kunya, min ardil haqqi alladhi ma'ahu, ba zai iya bayyana gaskiyar da take tare da shi ba. Abin mamaki ko ba abin mamaki ba? Abin bakin ciki ko ba abin bakin ciki ba? Abin damuwa ko ba abin damuwa ba? To mu dawo jama'a, mu farfado. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah.
Ka bayyana kanka, kai wane ne? Kai musulmi ne. Allah ka ba mu ikon jajircewa, ka ba mu ikon tsayuwa, ka ba mu ikon faɗan gaskiya.